ظلموا أنفسهم.
Wala wannahum izzalamu anfusahum har zuwa ƙarshen aya. To shine abin da kuma su mutanen yanzu suke hanawa. In ka je za ka kalli ziyara, za ka kalli kabarin manzo Allah kai addu'a, sai a kore ka. Me yasa za ka yi? Dan me za ka kalla kai addu'a? Wa ya ce kai? Kuma in ka tambaye su ina dalili, ba wani dalili. Ba wani wanda zai ce maka Allah ya ce in ka zo addu'a kalli gabas, ba inda Allah ya faɗa ga Qur'ani. Eh, ba wanda zai ce maka ga hadisi annabi ya ce in ka zo addu'a kalli gabas. Mu abin da muka sani ma, abin da ya zo a cikin aqrabul masaliki, idan aka zo za a yi wa mutum sallah, idan a Makka ne ko a ko ina ne, to a alƙibla ake kalla da shi sai a yi sallah. Amma in a kabarin manzo Allah ne sallama, to sai a sa gawar ta kalli wato inda manzo Allah ke kwanci, to sannan sai a yi sallah haka. Abinda mu muka sani kenan, haka yake a cikin littafin mazhabin Malikiya. To amma su sun ce a ba za a kalli gabas ai addu'a, in an yi haka an yi shirka, an yi abin da ba daidai ba, kaza kaza da sauransu. Kuma abun mamaki, malaman su ma na baya sun kore wannan al'amarin. An tabbatar da an zo za a yi addu'a juya a kalli manzo Allah ya addu'a, wannan abu ne tabbatacce ba korarre ba. Kuma Bukhari yayi babi a littafinsa, ya ce babun addu'a'u ghairi mustaqbil al-qibla, yin addu'a ko halaccin yin addu'a ba sai ka kalli al-qibla ba. Ya kawo hadisin annabi yana cikin yin huduba, kaga din mai huduba dai ai ba yake ba al-qibla ko ya kallo mutane. Duk limami haka ke sallah, haka yake huduba a cikin masallacin juma'a, sai ya bawa al-qibla baya sai ya kallo mutane. To annabi yana cikin wannan yanayi sai ga balaraban kauye ya zo, sai ya Rasulullahi ka roƙa mana Allah ya mana ruwa. Annabi bai canja ya juya ya kalli gabas ba, sai ya daga hannunsa haka, sai ce Allahumma maskina, Allah shayar da mu. Sai aka shayar da ruwa. Bukhari sai kafa hujja da wannan hadisin cewa a iya addu'a a bawa alƙibla baya. To bare kuma wannan fa ba kowa ma a gaban naka zaka yi haka. To ya kuma idan manzo Allah yana gaban ka? Wannan shine wasilarka. Allah zaka jama'a mu kiyaye kanmu, ba shakka akwai abubuwa na ƙalubale ƙwarai da gaske. Wannan daga cikin littafin a shiyu, wato Mu'jam Shuyukh na Imam Zahabi. Kaga Zahabi dai ana ganin kamar nasu ne, yana da alaka da su wajen irin wa'ina al'amura. To amma da ya zo a cikin littafin nasa shafi na 55 a ƙarƙashin tarjama wani bawan Allah malamin sa mai suna Ahmad bin Abdul Mun'im bin Ahmad, wanda shine malami na 58 a cikin littafin. To sai kawo wani abu makamancin irin wannan. Sai ke cewa an rawaito hadisi daga Abdullahi bin Umar, Allah ya dare shi, cewa ya kasance ya karahu masa kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya karanta mutum ya zo gaban kabarin manzo Allah ya shafi kabarin manzo Allah. Qultu sai nace, in ji wa kenan, in ji Zahabi. Yace kare hazalika, ya karanta haka ne li annahu ra'ahu isa'ata adabin, domin yana ganin wannan mummunan ladabi ne ga manzon Allah. Dan an ce kowa sai ya zo ya taba, kaga za a tarar gida a wannan gurin. Wa qad ila sai ke cewa an tambayi Ahmad dan Hanbali an masa kabarin Nabawi, a shafa kabarin manzo Allah wata kabili da sumbatar kabarin manzo Allah, falam yara bi zalika ba'sa, ya ce babu laifi a haka. Sai ce rawahu anhu waladu Abdullahi bin Ahmad. Sai ce ita gaba da magana, sai ce fa in kila, idan an ce fa hal la fa'ala zalika sahabatu, me yasa sahabbai ba su aiwatar da haka ba, su dinga zuwa suna shafa kabari, su dinga sumbanta kabari? Sai Zahabi ya ba da amsa, sai ce kila sai mu ba su amsa da cewa li'annahum, domin sahabbai ayanuhu hayyan, sun ga manzo Allah da ransa, wato wa tamallu minhu, har ma sun addu'a da gare shi, wa qabil wa qabbalu yadahu, sun sumbaci hannunsa, wa kadu yaqtatiluna ala wudu'i, har sun kusan su kokawa afsa ruwan aulan manzon Allah, wa qatasamu sha'arahul mudahhar, sun raba gashin manzon Allah tsatsarka yawmul Hajj al-akbari, ranar haji babba. Wa kana annabi ya kasance idan tana khama, idan yayi kaki, la takadu nakhamatuhu taqaw illa fi rajul, ba wato kakin manzon Allah baya faɗuwa sai a hannun ɗaya daga cikin su, fa yudliku biha wajahu, sai ya zama ya shafe fuskar sa da ita. To sai Zahabi ya ce wa nahnu mu falamma lam yasihha lana misl hadha an-nasib al-awfari, yayin da ba mu samu wannan babban rabo ba na ganin manzon Allah da yin wannan al'amari, to taramaina ala qabrihi bil iltizami wa tabjil, sai muka zo muna wato muna rigegeniya a kabarin manzon Allah bil iltizami da lazamta gurin, wa tabjil da girmamawa, wal istilami da shafa, wa taqbil da tsotsa. Ala tara, Zahabi ya ce baka gani kaifa fa'ala Sabit al-Bunani, yadda Sabit al-Bunani yayi, kana yuqabbilu yada Anas ibn Malik, ya kasance yana sumbata hannun Anas dan Maliku, wa yad'uha ala wajhihi, ya sa hannun a fuskarsa, wa ya kulu sai ya ce yadun, wannan hannu ne massat yada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta shafi hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To iz huwa ma'murin bi an yuhibba Allah wa rasulahu, domin shi an umarce shi so Allah ya so manzon Allah ashadda min hubbihi li nafsihi wa waladihi wan nas ajma'ina, Fiye da son kansa, fiye da son iyalinsa, fiye da 'ya'yansa da kuma iyayensa baki ɗaya. Wa min amwalihi, yafi son annabi fiye da dukiyoyinsa. Wa min aljannati wa huriha, yafi son manzon Allah fiye da aljanna da hurul ini. Bal wato halqun min almu'minina, ya ce kai ba ma manzon Allah ba, ai akwai wasu halittu daga cikin mu'minai yuhibbuna Ababakarin wa Umar aksara min hubbi anfusihim, suna son sayyidina Abubakar da Umar fiye da yadda suke son kansu. Sai ce hakala na Jundaru, Jundari ya kaito mana annahu cewa shi a hukiya an kaito mana cewa Jundaru kana bi Jabal al-Biqai, yana wani guri ana kiransa Jabal al-Biqa, fasami a rajulan sabba Ababakar, sai ya mutum ya zagi sayyidina Abubakar, fa salla sayfahu, sai Jundaru ya sare takobinsa, wa daraba unuqahu, ya sare wuyan wannan mutumin. Sai Zahabi ya ce walau kana sami'ahu yasubbuhu aw yasubbu abahu, da Jundari ya ji wannan mutumin yana zagin Jundaru ko yana zagin baban Jundaru, lamastaba hadamahu, da bai halatta jinsa ba. Ala tara sahabata, baka ganin sahabbai min fardi hubbihim lin nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda tsananin soyayya su ga manzon Allah, qalu sai suka ce ala nasjudu laka ya rasulullahi, ba ma yi maka sujada ba? Fa qala la, ya ce ba za ku yi sujada ba. Falau azna lahum, Zahabi ya ce da annabi ya musu izini, la sajadu lahu sujuda ijlalin wa tawqira, da sun yi wa manzon Allah sujada, sujadan nan ta girmamawa da jin nauyi, la sujuda ibadatin, ba sujada ibada ba. Kama kad sajada ihwatu Yusufa alayhi salam Yusufa, kamar yadda ƴan uwan annabi Yusufa suka yi wa annabi Yusuf sujada. Wa kazalika, to haka nan alqawl fi sujudil muslimi li qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan magana take afsa sujadar musulmi ga kabarin manzo Allah ala sabili ta'zimi, afsa tafarkin girmamawa wa tabjil da kambamawa, la yukfaru bihi asalan, ba za a ce mutum ya kafarta ba, bal yakunu asiyan, sai a ce mutum yayi sabo, falyu'arraf, sai a sanar da shi anna hadha manhiyan anhu, wannan an hana shi. Wa kadhalika as-salatu ila al-qabri, haka nan sallah zuwa kabari. To wannan shine Zahabi, Shamsuddin Zahabi, wanda ya Siyar A'lamin Nubala, wanda ya tarihi Islam, wanda ya yi wato littafin sana wato manyan manyan zunubai, littafai da yawa gashi nan ya a cikin addinin musulunci. Kuma shine wanda ya zauna tare da Ibn Taymiyyah, aka yi abubuwa tare da su. To irin ga abin da su suke faɗa a cikin zamanin su kuma suke itikadin sa. To amma a yau su kuma wanda suke ganin suna kafa hujja da su, suna cewa su ne nasu, su ne ‘yan sunna, to sai suka zo da wani abin da ya girma kuma nasu. Shi sa da ma aka ce ba a san fara barna, saboda wanda zai zo nan gaba ba a san abin da zai yi ya wuce naka ba. Kai mutum zai zama irin yadda wani mawaƙi ke cewa ko wa kuntu fatan min jundi iblisa fartaqa biyal halu hatta sara iblisu min jundi. Wai shi da yaron iblis ne, amma da ya dinga wato taraki a cikin shegantakas har sai da iblis ma ya zama yaransa. To shine abin da ke faruwa yanzu. Yanzu irin wannan masu haramta irin wannan abin, kaka zo gaban kabarin manzo Allah, kaka addu'a, kaka kaza, kaka kaza, suna wulaƙanta, sai ai wannan hajar ne, la yanfa wala yadur da sauransu. To kaga irin wannan abin da suke yi, wa'ancan na baya ba su irin wannan aikin ba. Saboda haka jama'a mu kiyaye kanmu.